Ya ce hangen takobi a hannun gwamna Abba babu shakka akwai firgici. Abin da ya ce a irin wannan karni da matasa kansu ke layi a cikin layi, hakan kamar wani koyi ne na basu lasisi, domin a wajen daga ba ake gane zurfin ruwa. Wanda ya kuma jinjina Muhuyi Rimin Gado bisa yadda ya san da sassarfa ya samu nasarar sakalo maci filayen jama'a, wanda dama Garba Kore ya daɗe da kiran wannan tsari. Ko da yake dai Garba Kore ya fara da yin godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala yadda ya nufi gaskiyar mai girma Sanata Barau ta fito fili a Kanan Dabo, inda ya ce a baya in ba a manta ba, Jafaru ɗan jarida ya yi shela cewa sanata na da hannu a wajen rikici a Kano saboda kawai 'yan sanda sun ce a yi hankali da taron jama'a, kasancewa an samu rahoton 'yan ta'adda. Da haka Garba Kore ya ce yanzu dai ga 'yan sanda sun fito da bayanin gaskiya.
Yau dai ka ga jaridu baje-baje ko?
Ai na gansu na wajen guda 10, sai dai mu zaɓa mu taɓa.
To zaɓo mana, Kabiru, wanda za mu yi sharshi a kai.
Za mu fara da batun hukumar 'yan sanda.
Hukumar 'yan sanda, wannan ni zan fara, ba kai za ka fara ba.
To Alhaji Garba, sarki yaƙi na baba.
Abin da ya kamata mu gaya mutane, musamman 'yan Kwankwasiya masu zargin Barau, yau sai su fito da kansu kuma su ce sun gode Allah, sun yi Barau ya yafe musu, su nemi gafarar Barau ko?
Gaskiya.
Domin sun ce Barau ne yake hada husumiya, musamman shi wannan dan jarida gudaje ko?
Malam Jafaru.
Mai gudun kai nika, eh. To kaga sai ya gyara jaridarsa inda yana son jaridarsa su karɓa a duniya, domin mutanen Kano masu hankali ne, masu tunani ne, kuma ilimin mutanen Kano ilimi ne da ya gama duniya.
Kuma wani abin jinjina, abin jin daɗi da ban mamaki. Ka san an waye gari 'yan Kwankwasiya, musamman wasu manya-manya daga Dala, sun ringa aibata hukumar 'yan sanda ta jihar Kano na cewa wannan al'amarin gagaggen al'amari ne.
Ai kaga yadda abin yake, cewa suka yi siyasa ce, an kago abin nan ne don a bata suna. Ba na ga wani yana lacca ba? To abin da muke so su mutane su gane, yanzu mutanen nan, jami'an tsaron da suka biyo masu laifin nan ma daga Chad suke.
Gaskiya.
Masu laifin nan an biyo su tun daga Chad, kuma 'yan Chadin nan, ko in ce hukumomin tsaro na duniya, su suka sanar da Kano cewa kuna cikin danja, abin da ake cewa ku lura, kuma insecurity ne wannan suka bada rahoto ko, Kabiru?
Gaskiya ne, Alhaji Garba.
Ƙarshe kuma hukumar 'yan sanda ta fito a matsayinta na ita ce mai kula da haƙƙin al'umma ɓangaren tsaro, ta ba da sanarwa. Wai wannan sanarwa sai aka juya ta aka ce wai Barau ne ya ba da umarni.
Wai dan ba a so a yi taro ba?
Yanzu dai shi ɗan sanda ba shi da yancin kansa da zai ba da sanarwa a bari ko a yi. Yanzu ba gashi an samu makaman ba, gashi an kama mutanen, ga abubuwan fashewa da tsautsayi a wannan taro, burin mutanen nan ya cika, an san iya gawar da za a yi.
Ina ina.
Yanzu dan Allah dan Annabi, a nan ba za a fito a yaba hukumar tsaro ta jihar Kano ba, hukumar 'yan sanda ta jihar Kano ba?
Gaskiya da Alhaji Garba.
Ya zama wajibi a fito a yaba hukumar 'yan sanda ta jihar Kano, amma duk mutanenmu, duk duniya sun ɗauki zuciyarsu akan mummunan zargi da mummunan zato da mummunan labari. Babu dama a bai mutum shawara sai ya ce wata manufa ce. Shi yasa fa duniya ta kama da wuta gaba ɗaya, Kabiru.
Subhanallah.
Duk sannan aka ga gyara tun daga kan iyaye da yaya fa wannan matsalar take, ba wai kan iyayen sanda da mutanen gari ba.
Ranar Alhamis da me suka zo? Ga wannan bayan Allah da kuke gani, wannan na farko shugaba ne, shi ne shugaban 'yan ƙasar Chadi a nan Najeriya. To mun nemo shi ne saboda akwai abubuwan da muka nema daga wurin shi. Waɗannan kuma da kuke gani ma'aikata ne, wannan jami'an 'yan sanda ne, ga sunan za ku ga cewa daga ƙasar Chadi suke. Wannan dukansu ga sunan 'yan sanda ne, manyan 'yan sanda ne. Wannan babban mataki da shi kusan mataimakin kwamishina ne, wancan kuma chief superintendent of police, manyan 'yan sanda ne, wanda kuma a zuwan da suka yi domin fasa sanar da mu fa akwai mutanen su da suka biyo suke so su kama 'yan ta'adda ne, wanda abin ya tayar mana da hankali sosai, wanda sun fara gaya mana yawan mutum biyu, mutum uku, wanda kuma wanda suka sanar da mu cewa fa sai an kiyaye sosai. Wannan ce ta sa muka yi sanarwa, wanda kuma su suka kawo mana ɗaya daga cikin rahotannin da muka samu. Alhamdulillah, akwai nasarori da aka samu bayan sanarwar da suka yi mana. Na farko ga wancan abin da muke cin
Tsohon Sanata Barau ya gajeriyar gwanda mai daɗin zungura, shi yasa aka ɗora mai wancan zargi.
Ai wannan ya zama da kali, ai kowa ya haushi zama zai yi, amma abin da aka duba arzikinsa ne ya ja masa daman yawan arzikinka ai yawan mahasadanka ko? Mu muna farin ciki da irin wannan, ai da wannan nasara zai yi nasara ai kun ba mahasadan masu cin azalinsa a ɓoye da sarari, ai wani abun masu ya kaga an ƙyale shi ya koma ya ci baya ko?
To yanzu dai gaskiyarsa ta tabbata.
Yanzu gashi gaskiyarsa ta tabbata, amma abin da zai baka mamaki, ba wanda ya fito inuwa cewa Barau ka yafe mana masu maganganun nan, ba wanda ya fito ya nemi gafarar Sanata Barau. Yau kuma ga abin da yake faruwa nan, an daɗe ana irin wannan. Bahaushe ya ce an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. Me makoma irin wannan? Muna yaba hukumar tsaro ta jihar Kano, kuma muna ƙara musu ƙarfin gwiwa su ci gaba da aikin su, su kau da kai akan irin wannan ƙananan maganganu da shauransu.
Duk da dai ina ganin har yanzu muna matakin jiha kafin mu je koli.
To.
Ga dai mai gari ya zara takobi.
Abba gida gida, Abba gwanin takwabi.
Ba Alhaji Garba.
Kaga a doka wannan abin da ya fi umarni ya bayar.
Ban gane ba.
Ai idan babba ya fito, ai baka ga abin da ake ne yanke kyalle bane in ana son ai wani abu.
Wato irin abun nan idan yaro ya waye gari kullun safiya, kullun asuba shi kana tashi ka je masallaci, zai koyi da kai.
Zai koyi da kai, kuma maganar shugaba doka ce.
Maganar shugaba ma kuma umarni ce.
Umarni ce, yawwa. Mu muna ba da shawara, irin wannan abubuwan duk ba su yi kama da kai ba, gwamna.
Kana nufin ka ce mun irin al'amarin nan tamkar gado girman ɗa?
Wato kaga wani abu da zan gaya ma.
To.
Idan har shugaba ya fito yana tsine wa mutane, ai shi kaga abubuwan da yake kullum muna ba shi gyara, duk da yana karɓar gyaran.
Ba ka san abin mamaki?
Ya fito, eh.
Yara a kafafen yada labarai cewa suke wa mai tatsi ne.
Mai tatsi ne, kaji tsiyar ko?
Eh, a to sun ji ana ta tsine tsine.
To ai shi aikinsa yanzu fa in ya hau duro fa, Allah ya tsine wa ne, Allah ya tsine, an ce kaza, Allah ya
Wani banza tsinanne wanda Allah ya tsine. Kiwon awaki wai an banzaranci kiwon awaki.
Ina yadda yana da dama ya fito ya nuna korafinsa akan abubuwa, ko ni ai na yaba masa akan awaki ko?
Kuma ka san addu'ar shugaba ga mutane ita ma a bakar
Yau to so nake mu je wannan gun, Kabiru. Idan ba shugaba ya addu'a, wallahi sai ta ci wasu. Wallahi idan shugaba yana buɗe baki kamar ɗa da mahaifi ne ba.
Subhanallah.
In dai ɗa zai zama uba zai zama mai yawan tsinuwa, ko za a samu ɗa na gari a gidansa ba. Kowa zai fito a tsinanne. To kai mai mulki, jama'a ne miliyan 20 da wani abu a ƙarƙashin ka, amma koya aka gaya maka wani abu aka yi ma adawa, sai ka hau duro ka dinga Allah ya wani tsinanne, wani tsinanne. To kai baka san ita tsinuwan nan in kai guda 100 za a raba ta ba, amma a ban ma 99.
Ai ko gashi nan mai gari da mutanen gari da an ƙi kumari.
To wa zai kumari? Shugaba ya tsine mana, eh, shugaba duk ya bi ya tsine al'umma. Wa zai ka ga ma fara zara takwabi, wannan takwabin da ya zare to mu dai muna kira ga shi mai girma gwamna, abubuwansa da yawa suna da kyau, dan kurakuran da yake yi muna ba shi shawara a tashi a gyara. Mulki ba ƙarya bane, mulki gaskiya ne, mulki gaskiya ne. In Allah ya baka mulki ko
Ai ni je da naga takobi da har na kira ka zaka ban ka sakaifi.
Wannan daban, ai ba kan mutane yi ba, umarni da amma ya bar. Amma da yanzu duk da ya zara takobi ya sare mutane, ta ce gwamna ne ya sa shi.
To amma misali ko ba shi ba, idan yara suka kwaikwaya suka ɗauka fa?
Shine maganar da muke
Mu masu faɗar gaskiya wani ya gegera ma ita.
Wannan ba ita ce muke nasiha ni da kai ba, Kabiru.
Ai shi ne nace ka nemo mana maganin ka sakaifi saboda yaran nan yan mana bakwai.
Maka har gida, jingine wannan, ƙyale Abba da takwabansa, mu koma kan ƙasa.
Na ga mu ya titsaye mutumin nan da kace a daure a kamo.
A yau wa Kabiru, Muhuyi ya cika aikinsa.
A yayi ƙoƙari a wannan gaba.
A ina jinjina masa, Muhuyi dan malam mai ƙoƙarin kamu.
Dan malam yayi halin malam.
Ya yi halin malam a wannan karan. Ka san na ba da shawara na ce ya saki iyalin nan.
Gaskiya ne.
Kuma wani abun burgewa da muka yi maganar ne da kai, wallahi ran nan ya sake su.
Allah sarki.
Kuma muka ce nemo wannan mutum ya kamo shi, bai da gaskiya. To yau gashi mutumin an kamo shi dumu dumu.
Da alama Muhuyi ya fi mutumin can fa gaskiya.
Ya fi shi gaskiya, ka san dalili?
A'a.
Muhuyi ya fi mutumin nan gaskiya, mutumin nan barawan fili ne.
Subhanallah.
Dan ta'addan fili ne, mutum ne mai ta'adi a kadarorin jama'a.
Ka ga irin al'amarin da aka ce rama cuta ga mucuci ma ibada ne.
Kabiru, ba zai yiwu a ce mutum shi kadai ya haɗa rigima da sama da mutum 100 suna neman haƙƙin su baka ce wai yana da gaskiya. Ai wannan mutum bai da gaskiya, Kabiru.
Mutumin nan da yake al'amari ne har cewa yake wai da sanin Muhuyin ya tafi.
To ba dan damfara ba ne? Tunda macuci ne, ai yana da bakin da zai kare kansa. Ai daman shi makaryaci ai bai da gaskiya ko ɗaya, kuma in yayi ƙarya ɗaya sai yayi guda 99 wajen kare wannan ɗaya.
Kuma ka san abin mamaki, har da rakiyar lauya fa wannan mutumin da lauya bai raka shi.
Eh, lauya ya rako shi.
Subhanallah, wannan wace irin ƙasa ce, Alhaji Garba?
Wallahi ƙasar mu ta lalace, Kabiru, wajen rashawa da lalata.
Ai in ni ne wancan lauya, nan take zan ce to Allah na tuba, kawai zan yadda kina kama.
Yanzu dan Allah ma wannan mutum kana jin tausayin iyalinka, kawa haɗa kanka rigima sama da mutum 100, ka je nan court order ka karɓo, ka je ka ce kayi gobara, a buga masa babban takardu. Su ma lan ɗin a samo su masu wannan laifin. Su ma muna kira ga Muhuyi ya je lan an saba zai samo mutanen da suke buga mata takardun nan, a kama su.
Gaskiya da Alhaji Garba.
Ya bi sau da kafa a kama. Mu muna goyon bayan gaskiya, Kabir, ba ruwan.
Gaskiya ne.
Ya je ya kamo su. Kuma muna ƙara kira gare shi ya bai MD kayansa, dukiyarsa. Dan Allah ya bai MD dukiyarsa, ka bai MD dukiyarsa dan Allah dan Annabi. Bangaren takin nan, dan Allah ka ba su dukiyarsu. To mu je kolin.
Jiya dai ka faɗa wa tsohon ministan sufuri wato Rotimi Amaechi magana.
Eh, Rosman abinci.
A'a, Rotimi Amaechi ne ko?
A din ba iya turanci ne ba, ka bannin faɗi kalmar ta Rosman abinci je ya yi magana.
Na ga ƙaramin ministan tsaro Matawalle shi ya bi tsawon ka yana gaya mai raddi.
Yau wa ɗan gari, to ai ni haka nake so a yunkuro a tsaya akan gaskiya, a kaucewa ƙarya.
Ya ce kai haɗa musu fitina.
Yanzu kai Rosman abinci, Rosman abinci, idan an ritsa ka An ce ka faɗi abin da kai na alkhairi a gwamnatin Buhari, za ka nuna kaso 1% na alkhairin da Tinubu yi.
To amma wata sabuwa fa, Alhaji Garba.
Da aka yi me?
Ko na munna kun sara kan maciji, to wani ya tashi.
Ba komai.
Domin shi ma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar. Dangane da kamun da EFCC ta yau Usman Yusuf, tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya na ƙasa, bisa zarginsa da almandahana a wancan lokaci. Ya ce ko wannan aikin adawa ne domin yana faɗa wa gwamnatin tako gaskiya.
Ni Atiku ai daman ba na so ya yi shiru. Ai da Atiku da Kwankwaso da Peter Obi bai kamata su yi shiru su zuba mana ido ba.
To.
Ni ina goyon baya su dinga yi mana adawa.
Na'am.
Ita adawa ai faɗakarwa ce, kamar mutum ne ya je masallaci ya yi huɗuba.
To.
Huɗuba ce ita adawa, ai tana tabbatar da tashi ka gyara ne, Kabiru, ba abin haushi Atiku ya bi, Kabiru.
Wato in dai za a yi adawa ba a shiga dawa ba, to da sauƙi.
In dai za a adawa ba a ninka dawa ba, to ba a ci amana ba kuma. To ina tabbatar maka adawa tana da tasiri a mu'amala, muna son ta. Da Atiku da Kwankwaso da Peter Obi su dinga sukan gwamnatinmu, su dinga gaya mana kurakuran mu don mu tashi mu gyara.
Amma to ai wannan sun ce wani tsari kuka ɗauka kawai na ganin cewa waɗanda ba sa tare da tsarin naku kuke illata musu tsarin su.
Ga adawa gaskiya ce, adawa gaskiya ce. Da suna adawa wani abun, ai wannan shugaban ƙasar mai jin adawa ne, mai karɓar gyara ne, ba hoti ho bane. Idan kayi yana kallon ka kuma yana jin ka kuma zai tashi ya gyara. Adawa nawa aka yi masa ya gyara? Yanzu harajin bot ba a gyara ba?
Gaskiya.
Matsaloli nawa ne aka koka, wai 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 wai, yace kun
ga dala ita ma tana ta zubowa ƙasa kamar ginin don Augusta.
Kowa barin gaya ma, Kabiru, wani abu da zaka yaba Tinubu yanzu, ka je kasuwa ƙauye ka ji masara da ta koma. Kabiru, ɗauki 50,000 ka tafi kasuwa ka ga ikon Allah.
Da nan nake gani naira 47,000.
Ka ɗau kuɗi ka tafi kasuwa ka ga yadda masara ta gargaje, Kabiru. In sun isa na su ton su fito da ita yanzu in ba su faɗi ba. Ai ko iya haka Tinubu ya ci nasara 100%. APC muna da abin da zamu gaya mutane. A karnin baya shugaban baya ai cewa iya dai mu ci iya namu, kuma ya hana mu noman. Bandit suka hana mu noma, kuma yace iya abincin ƙasar mu zamu ci. Ai babban bala'in da muka shiga kenan a baya, Kabiru. Amma ina nuna maka yanzu fa boda abu da take duk ta inda ka sani yanzu ana shigo da abinci ƙasar nan. Kuma abincin gwamnati tana shigo da shi. Ban gaya maka bane, ba mai magana da kai ba. Atiku, Tinubu ya tayi a tsaye akan wannan abin da ake ciki.
Gaskiya.
To sa Atiku su fito su yi adawa, muna goyon bayan adawar Atiku ita yi, amma dai muna gaya maka nasara a Najeriya in Allah da Tinubu zai nasara tunda ya ɗauko hanyar gyara.
Ya batun shiga Kwankwaso cikin jam'iyyar APC, idan aka kwana?
Muna fatan alkhairi, muna roƙon Allah ya shigo da shi lafiya. Ai ga fili ga doki, muna ta addu'a.
Amma wani ya bani sako ya ce dan Allah in isar ma kamar wannan fata.
To in daina wannan fatan?
Eh, ya ce ya zauna can inda yake.
To fatan mu ya bambanta da nasa kenan.
Idan me?
Kan ba ma guje ai da mai ya ga mushe kyan musulmi ga yankake.
Ban gane ba.
A to ai ni musulmi ne, ina son yankake. To. Yadda aka shi ba ma guje ne ya fi son ya ji mushi. Siyasa mu muke, kowa da rabansa, kowa da gidansa, kowa da arzikinsa, kowa da ajalinsa, kowa da rayuwarsa. Haka take, Kabiru, ko ba haka
Ya ce in kuma ka ci gaba to ka zama spy, wataƙila Kwankwaso ne ke saka wannan kira.
Ka ɗauka ma shi ke sani, an daɗe ana zargi na.
Ba ka tsoro?
A to tsaron me zan? Ana zargin Barau, ana zargin Ganduje, ana zargin Kwankwaso, ana zargin Tinubu, ana zargin Atiku, ana zargin Peter Obi, ana zargin duk wani ɗan siyasa da ya shahara sai an zarge Kabiru, a zargin Riba Kora sai me abin da Bature.